Yan uwa masu girma, mu a yau akan wato ainihin girman kai da jiji da kai. Wannan siffa ce mummuna wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan ɗabi'a ta zamanto kaba'ira, zunubi cikin manya-manyan zunubai. Sa'annan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da sahabbansa su kasance masu wato ainihin kankan da kai. Shi karan kansa manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna masu a aikace sauƙi da kankan da kai. Shi yasa farkon mutakabbiri shine Iblis. Lokacin da Allah ta'ala ce da shi yayi sujjada wa kakanmu Annabi Adam alayhi salatu wassalam, sai yayi girman kai, ya zanto cikin kafirai. Shi yasa siffan girman kai tana kama da kafirci ko a suna a Larabci. Wastakbara wa kana minal kafirin. Girman kai yasa Iblis ya ƙi yayi sujjada, sa'an nan ya kafirta, ya kafirce ma Allah tabaraka, ya ƙi bin dokan Allah Tabaraka wa ta'ala. A wata ayan Allah ta'ala yana ba mu labari, yana gaya mana saboda mu san hatsarin wannan siffa mummuna. Allah ya tambayi Iblis, bai cancanci a tambaye shi ba, amma don mu gano da kanmu, ya ce shin me yasa da na umurce ka kai sujjada wa Annabi Adam kaki? In ji Iblis, ya ce ai ni na fi Annabi Adam daraja, na fi shi alkhairi. In ji Iblis, ya ce shi daga wuta aka halicce shi, amma Annabi Adam daga laka taɓo aka halicci Annabi Adam, saboda haka shi ya fi Annabi Adam, bai kamata shi ne zai wa Annabi Adam sujada ba. Kaga girman kai abin da ke jawowa girman kai. Allah ta'ala ce to ya fita wannan gidan da yake cikin aljanna, ba gidan masu girman kai ba ne. A wancan lokacin ba gidan ba ne, a lokacin da za a dawo da mu ciki ba gidan masu girman kai ba ne. Tabbacin wannan aya da Allah ta'ala ce ya fita, ya fita daga wannan gidan, yayi daidai da hadisin manzo sassan da yake cewa duk mai misƙala zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba. Mafi ƙarancin abin da zaka iya gani, hasali shi zarra baka iya ganinsa da ido. To me wannan ɗabi'a ɗan kaɗan ba zai shiga aljanna ba. Shi sa Banu Isra'il suka zamanto masu girman kai, annabawansu ba sa girmama su, hasali sun ƙaryata su, sun ƙaryata annabawan, sun kakashe annabawa saboda girman kai. Fir'auna shi karan kansa abin da ya jawo mashi mafi girman lamari a tare da shi girman kai, har ke cewa shi ubangijin talikai ne saboda girman kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dulmayar da shi a ruwa, da shi da mutanensa, rundunarsa gabaki da. Girman kai, yan uwa masu girma, wata siffa ce a jikin mutum zai iya ganewa. Daga cikin siffofin mai girman kai, ƙin gaskiya ko ya gane ta, ya dinga rena mutane, yana kallon su su wawaye ne, shine mai dabara. Kuma an fi samun girman kai ga waɗanda Allah ta'ala wa falala cikin jama'a, ko falala na ilimi, yana jin yana da ilimi sai ya dinga ɗaga kansa akan sauran jama'a. Ko kuma Allah ta'ala ya wa mutum dukiya sai ya dinga rena mutane, shi ayyo dabararsa ta bashi wannan dukiyar. Ko kuma mulki, musamman masu mulki, saboda yana da ƙarfin da ba nashi ba, Allah ya san mashi wannan ƙarfin sai ya dinga rerena mutane. Duk abin da ba haƙƙinsa ba sai ya hau don baya da za a yi da shi. Wa'anda duk Allah ya jarraba da mulki su yi hattara wajen hana kansu da kansu yin girman kai, domin ta fi shigan shugabanni. Za ga komai nasu suna so a musu daban ne, komai. Hatta a kwalta idan kana tafiya, idan babba yana tahowa a Najeriya, za ga yana ta ihu, yana ruɗa jama'a a hanya, ana dukan waɗansu da dorina saboda su kauce ga shugaba ya zo. Kaga wannan girman kai ne. Babu dalili, babu dalili kana mai hidiman jama'a ka ringa rikita su, kana ruɗa su, babu dalili. Ya fi muni idan an samu jama'a cunkoso ta yi yawa, Kowa yana ƙoƙarin ya zai yi, sai ka ji wata jiniya tana ruɗa mutane, ana ta dukan juna da mota saboda shi zai wuce. Kaga wannan girman kai ne, girman kai ne. Musulmi ya yi hattara da amfani da matsayi da tawaye wani saboda abin da Allah ta'ala ya bashi. Allah ba zai bari ba. Shi yasa lokacin da wuta da aljanna suka yi kai komo suna bayani, wuta ta ce ni, in ji wuta ta ce ita gobe kiyama a cikinta akwai masu girman kai da jiji da kai, suna nan ta dirkake su. Ita ko aljanna ta ce a cikina ni in ji aljanna akwai mutane wato masu rauni, masu rauni, sa'an nan kuma miskinai waɗanda ba su da. Akwai alama na daidaita wannan hadisi da hadisin da manzo sassan ke cewa mai girman kai ko misƙala zarra ba zai shiga aljanna ba. Wani mutum a gaban manzo sallallahu ya ci abinci da hannun hagu, sai annabi sun ce da shi ka ci da dama. Sai ce a ba zan iya ba. Haka kawai ce shi ba zai iya ba saboda girman kai. Girman kai an bai gyara saboda girman kai. Da yawa za ka samu mutane an masu gyara na abin da ya dace, girman kai sai ta hana su. Ko ɗalibinka ne ya ce maka wannan abin ga yadda yake, to ka karɓa. Ko da ke aiki a ƙarƙashinka ne, kana labul ƙoli yana labul ƙasa, ya ce ranka ya ga yadda abin yake, to ka karɓa. Girman kai ke sa mutum ya ce a shi ba zai yadda ba. Annabi sallallahu ya ce wa mutum ka ci da dama, ya ce a. Yanzu akwai da yawa wa'anda suke ci da hagu, in ka ce gata malam ranka ya daɗe a ci da dama, sai ce a ai duk ɗaya ne. To girman kai yasa bai ci ba. Manzo Allah sai ce girman kai ne ta hana shi, sai hannun ya shanye gabaki ɗaya. Saboda me? Saboda girman kai da yawa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu girma, mu yi hattara da wannan sifa, ba ta da fa'ida ko ɗaya. Domin ɓarawo wani lokaci idan ya saci kaya yakan mori daɗin kayan. Mazinata in sun yi zina sa ji daɗin zinan na wannan lokacin. Ɗan barasa idan ya sha hankalinsa ya ɓace, sai ya ji ya samu nutsuwa tunda baya zikiri, balle ya samu nutsuwa na zikiri. Kaga ya ɗan mori wani abu. Amma shi mai girman kai ba ka iya samun komai da ya samu, komai ba da shi da ya samu, sai baƙin ciki wajen jama'a da tsanansa. Duk mai girman kai in yi mu'amala da jama'a za ka samu da yawa jama'a ba sa son sa, ko da suna sara mai suna girmama shi a gabansa ba sa son shi. Haka shi mai sauƙin kai za ka samu jama'a kai ka ta kafirai masu hankali za su so shi, za su ce wani bai da jiji kai, bai da wahalar sha'ani. Amma kai ana tsoron a ganka saboda girman kai, ana tsoron a ma magana saboda abin da zai fito daga bakinka. To wannan mummunan ɗabi'a ce. Kuma cikin abin da ya sa yau musulmai suka dare ba su haɗewa akwai girman kai. Wasu sun yi sama can, wasu sun yi ƙasa, ba a haɗuwa. Saboda a dage kowa ya duba da kyau ya tace, domin duk abin da kake na ibada idan akwai girman kai to lalle ko za ka ɗanɗana azaban Allah. Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, ya raba mu da wannan mummunan sifa wato ta girman kai da sauran siffofi.